Amma dai ku sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta Suratul Araf a sallan magariba ita kadai.
رمضان أقبل بالهدى يزهر ويحيي المدى، شهر الصيام والتقوى فيه الأجر يزداد. في وقت السحور بالدعاء قلوب تخشع لرب السماء، نصلي التراويح بخشوع فيها الراحة والضياء. رمضان يا رمضان يا شهر الصبر والإيمان، فيك الخير فيك النور فيك أنس.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake jiyo da mu wannan rana a yau 23 ga watan Jimadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Masjidu Khulafa'ir Rashidin, a cikin wannan anguwa ta Kumbiya Kumbiya a cikin garin Gombe, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta 22 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, Suratul A'raf. Yau za mu tashi aya ta 23 insha Allah ta'ala. Qala rabbana zalamna, qala rabbana zalamna anfusana. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ubangiji ta lace qala rabbana zalamna, sai suka ce ya Ubangijinmu, lallai kan mun zalunci kawunanmu, wa illam taghfir lana, kuma idan har baka yi mana gafara ba, baka yafe mana laifin da muka yi ba, wato Annabi Adam da kuma matarsa Nana Hawwa'u, idan har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kuma baka ji kanmu ba, wato baka tausaya mana ba a wurin wannan laifi da muka aikata, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu kasance Daga cikin masu hasara ko babban hasara. Lallai wato Annabi Adam da na matarsa na Hawwa'u, Allah ta'ala ya umarce su a cikin aljanna kada su ɗanɗani wannan bishiya ɗin. Shaiɗan ya shigo ya yaudare su, ma'ana ya zo ya fi ƙarfin tunaninsu har suka taɓa wannan bishiya ɗin. Sai suka ce lallai yanzu kam ya Allah mun zalunci kanmu, kuma muna buƙatan yafiya a gare ka. Idan har baka yafe mana ba, to ba wanda zai iya yafe mana, kuma za mu kasance daga cikin masu hasara a nan duniya kuma da gobe kiyama. Ma'ana dukkanin annabawa idan sun yi kuskure a lokaci ɗaya suke neman mai wato gafara na Allah ta'ala. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam haka ya faru da shi, da ya gabje wani mutum wanda ba ɗan ƙabilarsu ba. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu innahu huwal ghafurur rahim. Kamar haka ya ce ko? Haka ya faɗa masa, ya ce ya Allah na zalunci kaina, idan baka gafarta mini ba lalle kuwa na zama daga cikin masu hasara. Haka kuma a nan shi shaidan da ya fidda su daga cikin aljanna ya ce su sauka duniya, har ma ya nemi taimako na Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala ya ce ka zauna da su ɗin har zuwa gobe kiyama, ila yawmi yub'athun. Qala fa anzirni ila yawmi yub'athun. To wannan dai kaga shaidan yadda yake shiga har cikin aljannan bai bar mutane ba, har cikin aljannan ya bi annabin Allah. To a nan malamai suka samu wato suka tattauna dangane da abin da ya shafi wannan aljannan, irin aljannan duniya ce ko kuma aljanna ce ta aljannan da ake faɗi, irin sun fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, irin ta ake nufi, ko jannatin wa uyun, jannatin na'im, irin ta ne, ko kuma aljanna ce ta duniya. Saboda me? Idan har aljanna ce ta lahira wanda ake shiganta ta asalin, in an shige ta ba a fita, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To don me yasa kuma za a fidda su? Wasu kuma suka ce a'a, ai ita wannan ita ce aljannan. Saboda me? Allah ta'ala, wai abin da yasa suka ce ba ita ce aljannan ba, ai cewa Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga fil ardi khalifa kuma da Annabi Adam ake, zan sanya wani khalifa a ban kasa. In an ce khalifa a ban kasa, a duniya ake nufi, ba ana nufin aina a aljanna ba. Shi yasa suka kawo wannan wasa ƙwaƙwalwa cewa wannan aljannan da Annabi Adam ya fita a cikinta ba asalin aljanna ba ce, alhali kuma ita ce aljannar. Saboda me? Aljanna ce wanda Ubangiji ta'ala ya ga dama ya saka su, sannan kuma ya ga dama ya fidda su, saboda irin ƙudura tashi da kuma tunani irin nasa da kuma aikin da zai yi ba wanda isa ya hana shi sai shi Allah ta'ala. Jama'a mun fahimci wannan yana da kyau. Da haka wa in lam tarhamna, idan baka mana wa tarhamna, ka mana rahama, in baka mana wannan rahamar ba, lanakunanna minal khasirina, za mu kasance daga cikin masu hasara. Tabbas ita wannan aljannan ita ce. Qala sai ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka, sashen ku zai zama abokin adawa ga sashe. Abin da yasa ake cewa aljannan nan ita ce aljannan asali din da su Annabi Adam da Hawwa'u suka shiga, saboda gobe kiyama Annabi Adam zai zo bakin aljanna, sai a ce kai waye? Sai ya ce ni ne Annabi Adam. Bayan mutane suna dandazo suna tare a bakin aljannan, a buɗe ƙofa ba buɗe ba, mutane sai su ce da Annabi Adam ka je ka roƙa mana a buɗe mu samu mu shiga. Bayan fa duk an gama abin da za a yi na hukunci, in an je bakin gate ɗin aljannan ba sai an jira tukunna. Kaga abun ba na masu wasa ba ne, abun ba na masu kasala ba ne, abun ba na yan gulma ba ne, abun ba na yan bukulu ba ne da yan hasada da bugaye ba ne.
Abun na masu gaskiya ne, su ma masu gaskiyan sai an je an jira tukunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga. Da suka je, Annabi Adam sai ya ce da su mutanen, sai ya ce ni da na yi babban laifi na fara muku laifi, inda ba don laifi na ba da ai yanzu dukkaninmu a cikin aljannan na zan haife ku, to yanzu kuma sai ga mu a waje. Kaga nan yana nuna maka cewa hadithin ya inganta cewa tabbas ita aljannan da aka saka Annabi Adam a cikinta ita ce wanda aka fidda Isa, aka fidda shi daga ciki ta asalin, ma'ana ba wata aljannan duniya ba ce. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba haka yake nufi ba. Fahimtar kalam. Sai ya ce a'a, sai dai ku jira, ba ku jira annabinku fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, yana zuwa sai ya kwankwasa bakin ƙofa ya sallama, sai a ce waye ne? Sai ya ce ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ce to yau wa dama kai aka ba mu umarni idan ka zo ka fara shiga. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga, sauran annabawa su shiga, sai mu ma mu dunguma sai mu shiga. Ko ba za ku je ba? To sai mu dunguma mu ma duk sai mu shiga. To haka al'amarin zai kasance. Kaga a nan yana nuna maka cewa aljannan da Annabi Adam alaihi salam da matarsa na Hawwa'u ita ce aljannan da suka fita, wanda Allah ta'ala ce ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka ku fita daga kanta, saboda ita aljanna a sama take, ku sauka daga cikinta, sashen ku zai zama abokin adawa ga sashe. Wannan kuma dama ya zama asali, ba wai ana nuna wa cewa dan Allah baya son mu yi abu mai kyau ba ne. Allah yana son mu yi abu mai kyau, amma idan kuka zo duniya gaba ɗayan ku kuka yi bautan Allah shi kaɗai, bayan Allah ya ce ya halicci wuta da wuta da aljanna, to ina zai saka wanda za su yi laifi kuma? Kaga in kowa ya aiki mai kyau sai aka ce to ihbitu ba'dukum li ba'din adu, dan a samu sashe da sashe, wani ya hantari wani, wani ya zalunci wani, saboda zalimin da mai hantaran ya tafi wuta, saboda dama Allah ya alƙawarin fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wasu kafirai ne yan wuta, wasu kuma mu'minai ne yan aljanna. Ma'ana tunda Allah ya halicci wuta da aljanna, akwai kenan inda za a saka yan aljanna, tabbas kuma akwai inda za a saka yan wuta. Sai ya ce sai ya cika wuta kuma zai cika aljanna ma. Fahimtumul kalam. Ashe kenan ba yana nuna cewa wai Allah baya son mu shiga aljanna ba ne, ko kuma yana son kawai sai mun shiga wuta duka ba. Allah ba shi da wannan manufar. Mun fahimci maganar da kyau? Ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka sashen ku zai zama abokin adawa ga sashe. Wannan kuma duk shirinka da matarka, duk shirinka da ɗan uwanka, gidanku ko ƴaƴanka, sai wata ran sun ɓata maka kai ka ɓata musu. Wannan ita ce rayuwar duniya, kuma ita ce gishirin rayuwa. Idan ba ɓata ba, ba za ka gyara ba. Idan ba kushe ba, ba ci zarafinka ba, ba ci mutuncinka ba, ba zazzage ka ba, aka zubar da kai ba a inda bai dace a zubar da kai ba, ba za ka gyara ba. Taimakon ka yayi in ya zage ka. Idan ya zage ka akan hakkinka, Allah wannan shi zai kwata maka. Idan ya zage ka sai ka duba abun, ɗayan biyu ne, ko abin da ya faɗa ya zama daidai, kana yin hakan, ko kuma abin da ya faɗa ba daidai ba ne. Idan an samu daidai ne abin da ya faɗa kana yi, sai ya baka dama ka ce lallai an gane ka, kuma ya kamata in koma ga Allah. Kaga ya taimake ka kenan. Tunda ya taimake ka, kaga sai ka daina abin da kake yi kenan. Fahimtumul kalam. Idan kuma ya faɗa ne dan ya more, to dama an yi shi don ya more, kuma su ne dama masu tafiya wutan. Ha, sai ka na shi tafiya wuta, ya ce da wuta zai je, sai ka bar shi ya je. Fahimtumul kalam. Sai a ɗebo ladan sa a baka, zunubanka a tattara a lafta masa, shikenan. Ai shi yasa Allah ya ce fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Da kai mutum ya ci zarafinka ko ya ci mutuncinka ko ya zalunce ka, ka bar shi da Allah. Allah zai kwata maka, kuma kai sakamakon ka mai kyau, saboda ka haɗiye fushi, ka haɗiye faɗa, ka haɗiye tarzoma da za a tara a cikin al'umma. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man kadama ghaidan wa huwa qadirun ala an yunfidahu, ya ce da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah Hatta yukhayyirahu min al-huri al-aini ma sha'a. Yace duk mutumin da ya haɗe wani fushi an masa, zai iya ramawa amma ya ƙi ramawa saboda an ce yayi haƙuri kuma ya haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a kira shi a dandazon mutane gobe kiyama a ce zaɓa daga cikin waɗannan matan aljannan, ka ɗauki duk wanda kake so ka tafi da su aljanna abinka, ma'ana ka yi haƙuri kenan. Ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Kuma kuna da wurin zama a ƙasa, wato a duniya, a ban ƙasa, da abin jin daɗi zuwa ɗan wani lokaci kaɗan. Ma'ana duk zaman da Annabi Adam da Hawwa'u suka yi a duniya, suka haife mu har muka zo duniya, har suka tafi nan, har ga mu nan mun iso a wannan zamanin, har annaba suka ƙare, sahabbai suka ƙare, tabi'ai suka ƙare, tabi'i tabi'in, har ga mu nan mu nas nas, har fa yanzu mata'un ilahi ne, wani lokaci ne ɗan kaɗan, ba wani lokaci ba ne mai yawa da kake ganin sa. Ma'ana kiyama tana dab kenan. Mun fahimci maganar da kyau? Kaka a takaicen takaitawa, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Wannan duniya da muka ba kuma ku dan je ku zauna, ku ɗanɗana, wanda ya aiki mai kyau in kai shi aljanna, wanda ya mummuna kuma in kai shi wuta. Amma dai baya nuna cewa Annabi Adam shi ba ɗan aljanna ba ne. Shi yasa wancan karon da nake gaya muku cewa babu mafi girman wanda ya hasara, ba wanda ya hasara wanda ko kasuwarsa gobara ta ƙarar masa da kaya ba, bai yi hasara ba, bai kai Annabi Adam hasara ba. Ba wanda ya hasaran dukiyarsa ba, ba wanda ya hasaran sarautarsa ko mulkinsa ba, ba wanda aka kora a wurin aikinsa ba, ba wanda dukiyarsa ko arzikinsa ya kare ba shi ya hasara ba. Wanda ya hasara shine mafi girma wanda yake cikin aljanna aka fitar da shi. Wannan shine mafi girman hasara. Fahimta kalam. To sai suka nemi afuwa a wurin Allah, Allah sai ya yafe musu. Yace in ko baka yafe mana ba, lanakunanna minal khasirin, da mun kasance daga masu babban hasara. Kaga ba wanda ya kai Annabi Adam da Nana Hawwa'u hasara a duniya da lahira, haka ne? To amma kuma baya nuna cewa kuma ba za su shiga aljanna ba gobe kiyama, saboda dukkanin annabawa ya faffu ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yace la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Qala fiha tahyawna, ya ce fiha tahyawna, a cikin ta za ku rayu, ita wannan ƙasa ɗin. Wa fiha tamutuna, sannan kuma a cikinta za ku mutu, mana a cikinta za ku mutu a binne ku. Wa minha tukhrajun, kuma daga cikinta za a fito da ku. Ma'ana dai da ƙasa aka yi ka, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Fahimtumul kalam? Da ita aka yi ka, cikinta zaka koma, daga cikinta zaka fito, sannan kuma zaka koma gaba ga Allah akanta. Qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Cikinta za ku rayu, a cikinta shine walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda zaka rayu a cikinta, to ka nemi tsarin rayuwar, kuma ka yi nemi tsarin kabari, ka nemi tsarin kuma dujjal. Ka nemi tsari daga abu guda huɗu. Wa zai gaya mana su? Allahumma inna
أعوذ بك من
wa min ma sha Allah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Ka duba wannan abu, mahya wal mamat, rayuwa da mutuwa. Kana cikin rayuwar nan kana ganin challenges ta ko'ina, kana ganin fitina ta ko'ina. Sai Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi tsari daga wannan fitinar rayuwa, da kuma fitinan cikin kabari, da kuma fitinan dujjal.
Idan ya zo, yana da wuta, yana da aljanna. In ka bi can shikenan ka bata, idan ka bi kuma Allah da manzansa ka huta. Da ka fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, daga cikin ta za a fidda ku. Wannan yana nuna maka cewa wajibi ne akan musulmi ya guje ba wuraren tuhuma. Duk inda aka ce ma aka ma togaciya karkaje, to karkaje, ka yi haƙuri ka daure. Saboda me? Duk inda aka ce karkaje ko karka yi, shi kuma shaidan zai zo ya jawo ka sai ka je, kuma sai ya sa ka yi. Haka ba a son wannan wurin. Wato kada ka kusanci duk wurin da ake sabon Allah don gudunka daga shaidan ya ingiza ka ka aikata abin da aka hana ka. Ba a son wannan. Sannan shaidan yakan iya yaudaran annabawa da niyyar ya batar da su, amma wannan baya zama abin suka ga annabcinsu. Yana iya shiga har cikinsu ya je ya yaudare su. To kai kuma waye da shaidan ba zai fi ƙarfinka ba? In zai shiga wurin annabin Allah ya yi ƙoƙarin fidda shi. Ashe kenan neman tsarin min babil aula, kai kamata ka nemi wannan tsari din. Sa'annan kuma sabon Allah yana keta suturar da Allah yake yi wa bawansa, har tsiracinsa ma na zahiri da na baɗini su bayyana ga masu kallo. Kuma haka ne, in dai sabon Allah kai, ga Allah ya ce ika za sai ka ƙi, sai ka yi wani abu daban, to lallai yana bayyana suturarka da take ɓoye da take bayyane duk su fita. Wacce ce suturar take ɓoye? Ita ce imaninka. Sai mutane su dinga kallon ka, lallai wannan gashi kaman mutumin kirki, alhali ko ba mutumin kirki ba ne. Mutunci da daraja duk sai ta zube. Fakinta kalam. Sa'annan kuma haka suturar da take bayyane, kai kake ganin ka kaman ka ɓoye, ana ganin ka ganga ba rufi. Fahimtar kalam. Kai kake ga kaman ka ɓoye jikinka, amma ganga ba rufi ake gama. Saboda me? Sabon Allahnka ya bayyana a fili. Shi yasa duk mutum mai sabon Allah zaka ga bayi da daraja da mutunci a idon mutane, duk kuɗinsa kuma duk mulkinsa duk sarautansa. Haka ne? Zaka ga duk mutumin da yake sabon Allah a ɓoye, za ga bashi da daraja, mutane sun kalle shi ma tsaki suke yi, duk kuɗinsa kuma duk darajarsa duk mulkinsa. Duk mutumin da yake sabon Allah, ko a fiska ka gan shi, za ka fiskansa ba ta burge ka, balle rayuwarsa, balle kuma zamantakewansa. Haka ne? To shi yasa ta ce zai bayyana tsiraicinka na bayyane da na ɓoye. Ya bayyana tsiraicinka, kai kake ganin kaman ka sa kaya, alhali ganin ka ake banzan bazara. Allah ka tsare mu da zuban mutunci. Tsoron Allahnka shi yake ƙara tabbatar da darajarka da kimarka. Duk irin matsayin da bawa zai kai, to sabon Allah yana iya sauko da shi daga wannan matsayin cikin ƙanƙanin lokaci. Wallahi haka ne, cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai saukar da darajanka, sai ga baka da daraja a cikin al'umma. Sa'annan kuma wato suturce al'aura wajibi ne, tunda kaga da kayansa aka same su a cikin aljanna, amma suna sabon badadda kuma sau'atuhuma wa tafika yaksifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbukuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Yanzu ban gaya muku shaidan dama abokin adawar ku ba ne? Kaga kaya sai suka fita suka zama babu. Ashe kenan al-aslu fil ashiya al-ibaha, al-aslu baka'u ma kana ala ma kana. Menene asali? Mutum kan a gan shi da sutura. Wannan shine ya waye, shine ya fita daga cikin zamanin jahiliya. Fakintumul kalam. Amma da suka fita suna sabawa Allah da umarnin da ya ba su suka ki, sai badatta kuma sau'atu kuma wa taqfiqa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Sai suka ɗauki menene? Ganyaye suna rufe jikinsu. Kaga yana nuna musu duk da sun saba Allah ya fidda suturansu, kuma yana ƙara nuna musu cewa su suturce al'aurarsu. Duk da annabi Adam matarsa ne Hawwa'u, ba laifi ba ne, fakintu mun sun da su uku ne, amma duk da su uku wajabcin saka sutura kenan ko da kana tare da matarka, sai dai wani lokaci da wani yanayi ya tabbatar da haka ɗin. Mun fahimci wannan yana da kyau, duk da wannan shari'ar su ce ba tamu ba, amma dai dole ka gane cewa wajabcin saka sutura a rayuwa. Akwai sutura kenan wadda take ta mutunci wanda zaka sa, akwai sutura kuma wanda zaka sa ka rufe jikinka Don ka ɓoye al'aurarka. Fahimta kalam. Allah ya hana magana sa'ad da ya ga dama. Dukkan magana da Ubangiji ta ce kar ka yi, to kar ka yi, ce kar ka faɗa, kar ka faɗa, sai ka bari ga wanda ya ga dama a lokacin da kuma ya ga dama. In ya ga dama sai haka ba zai faru ba, da ya ga dama kuma sai ya faru. Allah kenan. Don haka duk wanda ya yi laifi ya tuba, to ya yi kwaikwayi babansa Annabi Ibrahim, Annabi Adam alaihi salam. Duk mutumin da kuma ya yi laifi ya ki tuba, ya kwaikwayi Iblis. Eh mana, Annabi Adam bai nemi tuba ba. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin me fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Qul nahbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi, sai ya tuba. Ma'ana duk lokacin da kai laifi ka ɗaga hannu ka tuba, ka yi koyi da Annabi Adam alaihi salam. Sa'annan kuma duk lokacin da ka ƙi ka tuba bayan ka yi laifi ka yi taurin kai, kana koyi da Iblis ne. Iblis kuma ɗan wuta ne, kuma ka bi tafarki irin nasa, kuma dama ya roƙa. Da haka duk wanda ya yi wasa in ya bi shi, Allah ya tsare mu. Na sai Allah ya ce:
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Ubangiji ta ce: ya bani Adama, ya ku ɗan Adam, kad anzalna alaikum libasan, hakika mun saukar muku da tufafi, yuwari sau'atikum warisha, wanda zai suturce muku tsiraicinku, warishan, da kayan ado. Wato duk tufan da Allah ta'ala ya baku, ya baku ne don ku suturce jikinku, sa'annan kuma ku yi ado da su. Ma'ana akwai kaya na ado wanda saka su ake yi, akwai wanda ake ɗaura su. Duka wannan na Ubangiji ta'ala ne. Ma'ana yanzu idan an ce ɗaura, kaga ɗaura wando, ɗaura zani, saka riga, fahimtar kalam, fahimtar kalam, ɗaura agogo, saka awarwaro, ɗaura gele, ko ba haka ba, saka hijabi, fahimtar kalam. Agogo ba?
Saka.
Agogo saka ne ko ɗaura?
Ɗaurawa.
To duka wannan ya nuna maka cewa akwai kayan ado, yuwari sau'atikum da kuma warishan. Akwai kayan sakawa, akwai kayan ado. A kayan ado daga ciki akwai wanda ake sakawa, akwai kuma wanda ake ɗaurawa. Kayan da ake sakawa akwai na sakawa, akwai na ɗaurawa shi ma. Fahimtumul kalam. Yanzu idan an ce saka menene na ado? Zobe, ɗaura agogo, ɗaura awarwaro, saka awarwaro, saka wando, ɗaura wando, ɗaura mai zani, amma saka riga, saka singileti, hula fa, saka ɗaura hula, Daurawa ne? Saka ne ko daura? Saka takalmi ko daura, wanne ne da? To daura hula ba sakawa ne ko daurawa? A to kaji ai ku yi tifaki. To wannan dai shine kaga sau'atikum warisha. Allah ya ce walibasu taqwa zalika khair. Amma rigan da mutum tufafi na takawa kuwa wannan shi yafi alkhairi. Rigan da zaka saka ta takawa, ma'ana zuciyarka ta kasance akwai zunzurutun tsoron Allah a ciki. Ba wani ba ne ya hana ka saka tufa, zaka sa shi ka ci kwalliya ka yi ado, amma zuciyarka akwai Allah da manzansa a ciki, akwai bibiyan shari'ar musulunci a ciki. Libasu taqwa zalika khair. Na cikin zuciyar ita tafi cancanta, ita zama mafi alkhairi. Fahimtum kalam attaqwa haguna wa yashiru ila sadarihi, ya ce tsoron Allah na nan, sai ya nuna zuciyarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wai in ka saka kaya mai kyau ka ci kwalliya ba shine kana da libasu taqwa ba. Libasu taqwa shine ga kayan ka ci kwalliyan sun maka kyau, kuma ga tsoron Allah a cikin zuciyarka. Wannan shine libasu taqwa zalika khair. Fahimtumul kalam? Ma'ana in akwai alkhairi a saka tufa da tsafta da ji da kyau da Ubangiji ta'ala ya hore mana don mu saka, to mu sani cewa akwai mafi girman in Allah ta'ala ya baka shi, ya baka sama da duk abin da wani zai saka wanda ba shi da shi. Kamar me ya ce? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Ubangiji ta'ala yake son sa da alkhairi sai ya ilmantar da shi addini, ba ya bashi naira ba ko ya bashi mulki ko sarauta ko wani jagoranci ba. Imanin nan shine mafi girma idan Allah ta'ala ya baka shi. Zalika min ayatillah, ya ce wannan yana daga cikin ayoyin Allah, la'allakum yadhakkarun, ko sayi tunani mai kyau. Wannan libasu taqwa din duka Ubangiji ta'ala yayi magana abin da ya shafi duk rigar da ake sakawa. Sarabilukum taqikumul harra wa sarabilu taqikumul harra, ko ba haka ba? Saraqilu taqikum ba'sakum, kamar yadda ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basir, wa ma yastawi al-a'ma wa ma yastawi
أحياء ولا الأموات.
Wa ma yastawi al-bahrani hadha 'adbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhir ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ولتبتغوا تشكرون.
Fatir ko? To akwai kuma irinta a cikin suratul Nahl, ko ba haka ba? Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknanan wa ja'ala lakum sarabila taqikum alharra wa sarabila taqikum ba'sakum, ay sarabila taqikum alharra wal barda. Idan an ce ku yi riga ta tufa, Allah ya ba ku iko da sarrafa riga da kuke sawa don kare sanyi, a don kare zafi da shi, riga sako-sako, sai ka ce ka kaddara taqikumul harra wal barda, kuma ya ba ku rigan da za ku yi ta mai kauri wanda za ta kare ku daga jin sanyi. Kuma sai aka faɗi kala guda ɗaya, kamar wanda yake kare ku a cikin dare shi ke kare ku da rana. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, sai aka bari haka, ai walahu ma sakana fil laili wan nahari, walahu ma sakana bil laili wa ma sakana bin nahari, ma taharraka kenan. Fahimtumul kalam? Ma sakana wa ma taharraka bil laili wan nahari. Fahimtumul kalam? Mana an ce maka sakana bil laili wa ma taharraka, kuma wanda suka nitsu a cikin dare, sai ka ƙara da tunaninka hada wanda suka nitsu a cikin me rana, da su ake duka. Wannan duka yana nuna maka cewa libasun takawa zalika khair, zalika min ayatillah la'allakum yadhakkarun. Allah ya ce ya bani adam, ya ku yan adam, la yaftinannakum shaytan, kada shaydan ya fitine ku, kama akhraja abawaykum, kamar yadda ya fitar da iyayenku, min aljannati, Daga cikin aljanna. Yanzi'u anhuma libasahuma, yana mai cire musu tufafin su, libasahuma liyuriyahuma sau'atihima, don ya nuna musu tsiraicin junansu. Ha, to matarka dan an nuna tsiraicin junanta da me sai me? To ai ba wani matsala. Shi kuma shaidan yayi haka. Innahu yarakum huwa wa qabilukum min haythu la tarawnahum. Ku sani shi shaidan lalle shi yana ganin ku, yana ganin ku shi da jama'arsa ta inda ku ba kwa ganin sa. Ku ba kwa ganin sa, shi kuma yana ganin ku. Shaidan ba ganin sa ake yi ba, amma kuma fa shi yana ganin mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadithi ya taba makure shaidan a cikin masallaci, a cikin filolin masallaci, har yawun shaidan ya zuba a jikin hannunsa. Ya zo zai bata man sallah. Duk kuma shaidanin da yake zuwa don ya bata sallah sunansa Hinzabu. Haka hadithi ya kira sunansa a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Yace da shi shaidan saura kaɗan in kama shi, laula sabakani Sulaiman. Yace da ba don kar Sulaiman ya gabace ni ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na kama muku shaidan ɗin nan, na ɗaure muku shi a cikin filas na masallaci, yaran Madina su samu abin wasa su dinga taba suna mashalo suna abin nan ɗinsa. Amma dai Annabi Sulaiman aka bawa harka da aljanu da kuma shaidanu da tsuntsaye da ƙwari, mun fahimta, da cinyaku da tururuwa, har da mutanen duka. Ya faɗi haka, ya ce to don haka dai ya zo zai wuce ta gabana ne, sai aka ga annabi ya dunkule hannu, sai aka ya makure shi, ya makure wani abu kamar ya makure, sai ce sai ga kuma yawun shaidan ɗin akan hannuna, yasiru ila katafi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka gani? Dan haka dai a taƙaice akwai wanda ake ba su dama a lokaci su ga shaidan ɗin kuma su gudu masa. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce alkalbul aswad shaidan, ya ce bakin kare shaidan ne. Haka duk wanda ya ga bakin kare ya ga shaidan. Innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatin awliya'a lilladhina la yu'minun. Lalle mu mun sanya shaidanu su zama masoya ga waɗanda ba sa yin imani. Duk mutumin da bai imani ba, to shaidan zai zama abokinsa, kuma zai ja shi ya kai shi tafarkin da bai dace ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul an'am: wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah ta'ala sai ya ce me?
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaihi aba'ana alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Wa idza fa'alu fahishatan, idan kuma sun aikata wani mummunan aiki, sai su ce qalu wajadna alaiha aba'ana, mun sami iyayenmu ne a kansa suna aikatawa, wallahu amarana biha, Allah ta'ala shine ya umurce mu da wannan aiki din. Kaji ba wannan aiki shine mai lokacin da suke kewaye ɗakin Ka'aba, mushrikan Makka da su ake alfasha a nan, shine zo su kewaye ɗakin Ka'aba da mummunan kayansa da suka aikata zunubi da shi. Sa'annan kuma idan ba su samu ba, sai su saka munanan kayansu, sai su suna kewaye ɗakin Allah da shi. Shine fahishatan, wannan su ake kira mushrikan Makka kenan. Qalu wajadna alaiha aba'ana, haka muka samu iyayenmu da kakanninmu suke aikatawa, wallahu amarana biha, kuma Allah ne ya umurce mu da mu dinga yin haka. Wa idza qila lakum ittabi'u ma anzalna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Wa idza qila lakum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayn ma wajadna alayhi aba'ana, na cikin suratul ma'ida. Wa idza qila lahum ittabi'u ar-rasul wa idza qila lahum qalu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Ka gani nan kuma idza falu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarana biha. Yace kul, kace da su, inna Allaha la ya'muru bil fasha, Allah kan wallahi baya umarni da alfasha, baya taba umarni da alfasha. Annabi ma lam yakun fahisha wala mutafahisha, walakin kana yaqul inna khiyarakum ahsanukum akhlaqa aw kama qala. Yace annabi bai kasance mai alfasha ba, bai taba umarni da shi ba kuma, sai dai kuma shi zaɓaɓɓe ne daga cikinku. Walakin na khiyarakum ahsanukum akhlaqa, zaɓaɓɓe daga cikinku shine wanda yafi kowa kirki da kuma ɗabi'a mai kyau. Don haka qul inna Allah la ya'muru bil fasha ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Yanzu fadawa Allah kuke abin da ba ku sani ba, alhalin kuma kuna jingina masa mummunan abu, bayan kuma shi Allah shine mahaliccinku. Kul, ka ce amar rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da adalci, yayi umarni da adalci. Kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Qul amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da yin adalci. Wa qimu wujuhakum inda kulli masjidin, kuma ku tsaida fiskokinku don Allah a duk inda kuka samu kanku a kowace sallah da za ku yi ta. Inda kulli masjidin wada'uhu mukhlisina lahu din, sai kuma ku nuna, wato ku kira shi kuna tsarkakewa a tsakaninku da shi, tsananta, wato tsananta addini zuwa gare shi. Ma'ana wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, ala lillahi dinul khalis. Fahimtumul kalam. Shi Ubangiji ta'ala tsananta ibada ake zuwa gare shi kai tsaye, dan shi ake ba don kowa ake yi ba, umarninsa ne yake tabbatuwa. Fahimtumul kalam. Kama bada'akum ta'udun, kamar yadda ya fari halittar ku haka kuma za ku koma gare shi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wallahu yuhyikum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Shi ya halicce ku kuma za ku koma gare shi, haka kuma za ku tafi ku je gaba gare shi kuma ku amsa duk abin da kuka aikata. Allah ce fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dalala, wani sashe ya shirya, wato ya shirye su, wani sashe Ubangiji ta'ala ya shirye su, wani sashen kuma ya bata, wato sun bata kenan, batattu ne. Fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim dalala, ya tabbata batar su kenan. Innakum ittakhadhu shayatin awliya, lalle su sun mayar da shaidanunsu masoya ba Allah ba. Su riƙe shaidanunsu su ne masoya a gare su, ba sa riƙe da Ubangiji ta'ala, babu ruwansu da Allah, sai dai sun riƙe wanda suke ganin shaidanu a gare su. Kuma Allah shine majibanci, Masoyin bayinsa kamar yadda bayi suke son sa nagari. Dalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Kafirai kam ba su da majibanci, ba su da masoyi, amma wanda suka yi imani su suke da majibanci masoyi, kuma shine ubangijinsu. Min dunillah, sun riƙe wani wanda ba Allah ba. Wa yahsabuna annahum muhtadun, suna kuma tsammanin cewa lalle su ne shiryayyu, su din shiryayyu ne a wurin Allah ta'ala, alhali ba haka ba ne. Sai Allah ya ce mu:
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Kuma ba Muje muje.
نعم. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ubangiji ta ce ya bani Adama, ya ku ɗan Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku yi adonku a kowane masallaci a lokacin da za ku yi sallah. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ma'ana ku riƙe gaye, ku ci kwalliya inda kun zo masallaci. Fahimtumul kalam? To a nan ba a masallaci kaɗai ba, har a wajen masallaci. Amma min babil aula, kar ka je ka cire kwalliyanka ka je ka sako wata jallabiyan da ba tsada ne da ita ba, ka zo ka shigo masallaci. Ka saka mutane in da su tafi ofis ko kasuwa su ci kwalliya, in za su zo masallaci su sako jallabiya ta naira 1,500. Mun fahimci wannan da kyau? To khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ku riki gayan ku in za ku zo a duk lokacin da za ku zo masallaci. Inda kulli masjidin wa kulu wa shrabu wa la tusrifu, sannan kuma ku ci kuma ku sha, amma kada ku yi almubazzaranci. Kar ku yi almubazzaranci, ku yi ƙwauro wurin ciyarwa, ko kuma ku yi almubazzaranci wurin ciyarwa din. Ma'ana walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. So in za su ciyar ba sa ƙwauro, sannan kuma ba sa almubazzaranci su ba da shi da yawa har ya ƙare. Allah da ya ce ku ci kwalliya sannan ku ci abinci ku sha, wannan mafi girman abu mai muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam kenan. Kar ka bar kanka da dotti, kar ka zama ƙazami. Musulunci bai yarda da haka ba. Mun fahimci maganar da kyau? Hadithi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu kar kowa ya yi girman kai. Suka ce to ai kowa ma yana yi. Sai ce me ake nufi? Ya ce a ba haka ake nufi, ana nufin kowa ya ci kwalliya, ya kaza ya kaza ya kaza. Annabi bayan ya gaya musu suka ce to ai an ce kuma kar mu yi girman kai, to ai kwalliya ba girman kai ba ne. Sai ya ce musu ku riƙe gayan ku. Allah ta'ala, inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamal. Allah mai tsafta ne kuma shi ma yana son masu tsafta. Da ka yi ƙoƙari ka zama kullum kai ma kana cikin tsafta. In ka saka wando ko ka daura wando, ka saka riga, ka kifa hula, to kun ce kifa kifa ake ba, kun ce ba saka ba, kun ce ba kifa ba, kun ce wai me daurawa ko? To ka saka zoben ka iri na Alaramma, ka ci sa gilasin ka, don gilasin sa ba na karatu ba ne, na ne na karatu. Kun fahimci magana da kyau? Ka ci kwalliyanka sai ka taho masallaci sai ka yi raka'a biyu. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu. In ka tashi ka tafi gida kuma sai ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, sai ka kana yalki. Zina kenan, mashrubat laziza wa makulat shahiya. Ka ci mai daɗi sannan kuma ka sha mai daɗi. Fahimtumul kalam? Mashrubat laziza wa makulat shahiya, sannan kuma ga zina ka ɗauka. Fahimtumul kalam? Haka ake buƙata. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Magabata haka suke yi. Kamin su ɗauki Ƙur'ani su karanta ko hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sun tafi ɗaukan karatu, sai sun ci kwalliya, su sa kaya masu kyau, su ƙure a daka, su yi alwala, su yi nafila raka'a biyu su tafi.
Kamar yadda Imamun Nawawi haka yake yi. Idan zai tafi ɗaukan karatu sai ya je jeji ya yi itace ko ciyawa, sai ya zo ya sayar. Idan ya sayar sai ya ɗauki kuɗin, sai ya yi sadaka da kuɗin. Mai littafin Arba'unan Nawawi fa, mai littafin Riyadus Salihin fa, shi ne fa duka ake maganan sannan. Idan ya sayar sai ya ɗauki kuɗin, sai ya yi sadaka da kuɗin, sai ya yi alwala, sai ya yi raka'a biyu, ya yi sujada, ya gode wa Allah da ni'imar da ya masa, sai ya ce ya Allah, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya Allah, na yi duk abin nan, na yi ciyawa ko itace, na sayar, na yi sadaka da kuɗin, na yi alwala, na yi nafila raka'a biyu, kawai zan tafi ɗaukan karatu ne wurin malamina. Ya Allah, kar ka nuna mini kuskuren malamina. Akan wannan kaɗai yake yin haka. Shi yasa karatunsa ya albarka. Amma yanzu akwai wanda zai zo ya zauna yana sauraron karatu ka yana jiran ka ɓata na hau. Yi shi na hau ya zo wai ka ɓata na hau. Fahimtumul kalam, yana son ya ji iya gejin iliminka. In nan ka zo ka dama mu ba mu ce maka mun iya ba. Kurakurai kuma in muka gama karatun cewa muke Allah ya yafe mana. Kaga mun riga ka yi mun ce Allah ba shikenan ba. Yawwa, na ji wani malami yana ta surutu ko da yake. Don haka dai a takaicen takaitawa wannan shine abin da ya kamata a yi ta yi. Mutum ya je ya ɗauki karatu tsakaninsa da Allah, sa'annan ya nemi taimako a wurin Allah. Kar ka je ka ga laifin wane, malamin kake so baka son ganin laifinsa, baka son ganin ka ga kuskurensa balle ya dame ka. Amma yanzu wani zai zo ya zauna, zai zo shi zai biya kuɗin mota ma daga wani gari don ya zo ya saurari karatu ko kuma ya ɗauki karatu a wurin wani don ya gaje ya gane gejin ilimin wani. Wannan hauka ne. Innahu la yuhibbul musrifin. Ubangiji ta'ala baya son masu almubazzaranci a wurin dafa abinci, kar a yi almubazzaranci a wurin cinsa, a wurin ba da shi kuma kar a yi ƙauro. Ya ce ƙul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Ka ce wane ne ya haramta kayan ado na Allah wanda ya fitar domin bayinsa da kuma daɗaɗan abubuwa na arziki, wa ya hana? A nan ne sai a ce maka wai shi wanda ya siffantu da addini ko shi malami ba a son a ga ya ci kwalliya, haushinsa ake ji ga wanda yake da shi. Haka ba yake gani, shi yana da kuɗi, to ya za a yi ya saka riga irin tawa? Baya so. Shine aka ce masa, aka bar raddi, qul, ka ce man harrama zinatan lahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Wane ne kan wanda ya hana wa bayinsa wannan kwalliyan daga cikin arzikin da Ubangiji ya bayar? Kai kaɗai aka bawa dan kai kana da arzikin, wa ya hana? Wannan yana faruwa ne mafi yawa da wanda siffantu da addini. Duk wanda siffantu da addini ya ɗan dangale wandonsa, ya sayi kaya masu tsada, gezina na 500,000, ya dangale wando, sai wani ya ce masa kawai ya yi hasaran kuɗi, gashi na ya dangale wando. Kaga wannan shirme ne ai, fahimta mulkara. Wasu kuma a da yadda suke ganin su ce ba su da kuɗi ne, talakawa ne, shi yasa suke sayan kaya ɗan kaɗan don su yi su ƴan ƙanana ƙanana su dangale wandonsu. Wa gaya musu? Ya bar gemu bayi da kuɗin aski, duk an faɗa mana a da. Wa ya bar gemu bayi da kuɗin aski, da Allah gashi ka je ka cire kasun ban nan. Akwai wanda ya taɓa gaya min haka. Duka wannan ana wulaƙanta ka ne saboda ana ganin kai baka da shi. Inda mai kuɗin ne kuma irinsa wanda ya fi shi arziki ya ga ya dangale wandon ya bar gemu, sai ya ce me to? Shi yasa duk wanda ya siffantu da addini, in dai zai ci kwalliya, zai shiga mota mai kyau, abokin adawansa, wal jahiluna li ahli ilmi a'da'un, jahilai ga mabota ilimi su ne abokanin adawansu. Duk wanda yake da ilimi, jahili shine babban abokin adawansa. Jahilin nan kuma ba ya hada da mai kuɗi, ya hada da mai mulki ko sarauta. Mun fahimci maganar da kyau? Sai ta zuwa umra yana dawowa, ya je umra ya je hajji, wai don ya baka haushi, ba don Allah yake zuwa ba. Haka ba suke yi wai. Ba su yi hasara ba jama'a?
Sun yi hasara. Da don Allah kai ka huta, ga arziki ga yi don Allah. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli. Wannan shine fitina. To man harrama zinatallahi allati akhraja lil ibadi wat tayyibati min ar-rizq, wa ya hana kowa daga bayinsa? Bayi aka ce duka gaba ɗaya, ba a maganan wani fa ko shi kadai da shi ake. Man harrama zinatallahi allati akhraja. Da haka in kaga ustazai daga yau sun ci kwalliya, sun fika cin kwalliya, kawai ka gode wa Allah, kai ma Allah sai ya baka. In ka zai hasada da su kuma nasu zai ta karuwa, kai kuma kai ta shan wahala, nakan ya zo ya kare, kaga su kuma nasu suna ta bunƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. In ba ku yadda ba, ko kuɗin ma akwai EH ne na kun yi shiru ne ai. Man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Qul, ka ce, hiya lil ladina amanu. Kai ba ma naku ba ne jahilai, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani ne. Da haka duk wanda ya ji ya yi imani nasu ne, ba ma naku ba. Hiya lil ladina amanu. Sai ce me? Fi hayatid dunya, a rayuwar duniya, khalisatan kuma yawmal qiyama, kuma nasu ne keɓe keɓe gobe kiyama. Allah zai ba su, ya ba su a duniya ga zina, sannan kuma ya ba su a lahira. Masha Allah ku tabarakallah. Wallahi ka dawo ka bi tafarki mai kyau, ka bi Allah da mandansa, ka ji daɗin rayuwar duniya da lahira. Arziki kake da shi, sarauta kake da shi, mulki kake da shi, ɗaukaka kake da shi, in ka bi Allah da manzonsa ka ƙara wa abun kwalliya. Fakintumul kalam. Idan baka da arziki, baka da komai, baka da mulki, ka zo ka bi Allah da manzonsa kuma ka samu daraja a duniya da lahira. Allah ya samu dace. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kamar haka ne muke rarrabe ayoyi ga mutanen da suke da sani, wanda suke da sani da su ake. Kaji anan ma ba gayyan saudi ake magana ba, da wanda suke da sani da su ake. Kai yau kan fa sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda mu kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.